Danna subscribe, sannan sai kuma a danna ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a koda yaushe.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa a wannan channel mai albarka na Hikima TV. Ga waɗanda suke sabon zuwa da kuma waɗanda ba su yi subscribe ba, muna roƙon da ku danna mana alamar subscribe, sannan sai ku danna mana alamar ƙararrawa. To, a yau darasin da za mu yi, insha Allahu, za mu yi darasi ne akan Blogger class. Za mu yi darasi, wannan shi ne darasi na huɗu insha Allahu. Kamar yadda muka nuna muku a baya, mun yi na farko na yadda aka yi creating na blog ɗin da aka ƙirƙiri website kenan da Blogger, da kuma yanda za ka yi posting a cikin blogger taka. Haka zalika kuma sai yanda za ka yi creating na folders a cikin blog ɗin naka. Kada ku manta, shi ma blog dai kamar yadda ake samun kuɗi ta YouTube, to shi ma haka ake samun kuɗi. Dalilin haka ne ma ya sa muka koyar da shi, domin mutum ya samu hanyar da zai dinga samun kuɗaɗen da yake kashewa a banza, ya samu hanyar da zai dinga mai da wannan kuɗaɗen da yake kashewa maimakon ɓata lokaci da mutum yake wajen chatting da downloading da kallo da sauransu. To, da wannan dama idan ka yi amfani da ita, sai ka iya samun kai ma hanyar da za ka dinga samun kuɗi, wanda sai dai kai ma ka nuna wa wasu insha Allahu. To, a hanyoyin da muke kawowa ne muka koyar da YouTube a baya kamar yadda kuka sani. Waɗanda kuma ba su ma samu wannan darasin ba, idan sun shiga channel namu sun shiga playlist, za su ga YouTube class, za su iya dubawa a nan domin yi shi tun daga farko har ƙarshe. Daga nan ne kuma muka gangaro zuwa kan Blogger, inda a nan muka yi darasi har guda uku, yanzu wannan shine na huɗu. Saboda haka yau darasin da za mu yi shine kan yadda za ku yi creating na page kenan a shi Blogger taku kenan. Kamar dai yadda kuka sani, bari mu yi misali na page ɗin. Idan kun shigo website na haka na sauran mutane kamar haka, to wannan daga ƙasa shine pages, bari in nuna muku shi. Wannan shine pages, gashi nan za ku ga akwai about us, contact us, privacy policy, disclaimer. Waɗannan su ne ake kiransu da pages, waɗanda waɗannan suna ba da gudunmawa, suna taimakawa sosai wajen Google, inda za suna biyan ka kuɗin kenan, su biya ka idan kana amfani da wannan hanya, idan ka sa waɗannan kenan, domin suna duba shafi, idan ya cika shafi akwai da waɗannan abubuwan a ciki. Saboda haka shi ne ake ce musu pages. Da haka ana so ka yi creating nasu kafin a ce ma blog ɗinka ta yi nisa, ka yi creating ɗinsu ka, saboda suna da amfani, domin a nan ne za a ga wasu bayanai da suka danganci shafin naka, shafin naka ingantacce ne ko ba ingantacce ba. Misali, yanzu idan muka shiga about us ɗin nan, in ya buɗe, bari mu ga abin da yake cikinsa. Misali, bari mu sake shiga ku gani. Idan ya buɗe, za ku ga abin da yake cikinsa, rubututtukan da suke cikin shi wannan about us ɗin. Misali, bari ya buɗe shi. To, yanzu idan about us ya buɗe, bari ta gama buɗewa. To, kun ga about us gashi nan, shine za ka yi bayani akan shi site ɗin naka kenan. Wannan shine about us, gashi nan. We spoke about tech and me, duk za ka yi rubutu gashi nan. In kun lura, wannan bayanai ne da ya danganci nawa kenan. Misali, yanzu wannan sai na yi copy ɗinsu. Idan kai ba ka samu damar rubuta wannan bayanin ba ma, to za ka iya zuwa wani website da kaga akwai nasu irin wannan, sai ka yi copy ɗinsa, sai ka je ka caccanja duk inda aka canja, duk inda sunan wancan yake ka cire ka sa a naka domin ka wannan. Bari mu koma website ɗin, saboda ai za mu yi misali idan a nan za mu na kwafowa abin da za mu kwafo, sai mu zo muna saka shi. A nan za mu kwafo rubututtukan kenan na wanda za mu yi creating page ɗin kenan. To, yanzu kawai bari mu je mu ga aikinmu. Sai mu tafi cikin ita browser tamu kamar dai yadda muka yi a baya. Za mu je cikin Blogger tamu, za mu shiga daga saman can mu rubuta blogger.com. Idan ya buɗe, sai mu shiga, tunda mun riga da mun yi a baya, kun riga da kun gane, kawai wajen nan za mu shiga mu rubuta sunan. Kawai bari in yi refresh ɗinta domin ta kai ni kai tsaye ga ainihin shafin nawa. Kamar yadda muka fara da farko ne ma, inda na wannan sabon blog ne in ke buɗe shi, domin a shi ne in ke ta muku misali. Da haka kuma wanda muka yi a baya, shi ma login ɗin nasa za ku yi ku buɗe. Bari ya buɗe. Yauwa, kamar yadda kuka sani, ga nan ya buɗe, haka zai buɗo mana dama. To, idan ya buɗo, sai mu duba daga nan gurbin akwai inda aka rubuta page, gashi nan, wannan kenan. A cikin wannan dama mun faɗa muku za mu muku bayanin kowanne ɗaya bayan ɗaya. Da haka yanzu har mun zo kan page kenan. To, sai mu shiga wannan page, gashi kamar haka. Idan mun shiga, to mu ɗan rage zoom ɗin, domin a nan zai kawo mana inda za mu yi create ɗin kenan.
Gashi nan daga nan create new page, nan ma gashi create new page. To za ka shiga wannan ɗin ne. Idan ka shiga, za ka jira shi ya buɗe. Idan ya buɗe, to gashi zai kawo ma wuri kamar gun post kenan, kamar inda ake yin posting kenan. Yawwa, to a nan sai ka rubuta page title nan, wannan na farkon kenan. A nan sai ka rubuta page title. To misali za ka sa about us ne misali. Sorry. About us, gashi mun sa about us misali. Nan kuma a nan za ka zuba rubutun naka gabaki ɗayansa wanda ka yi, abin da kake so ka rubuta wanda ya danganci about us. To da ke mun riga mun yi copy ɗinsa, sai mu rubuta. Na gaya muku in ma na wani gun ne, in ba ka samu damar rubuta shi ba, ka iya ɗauko na wani gun sai ka caccanja duk abin da kake so ka canja. Gashi nan, wannan shine about us ɗinmu. To bayan ka danna ka rubuta, sai ka yi publish ɗinsa kamar haka. Idan ka yi haka, to in ka dawo za ka ga gashi nan about us ka yi creating ɗinta ta fito. Saboda haka yanzu sai ka koma, sai misali in copy in kai, in ma me kai dai, to sai ka ɗauko. In ma kai za ka rubuta, to sai ka rubuta shi. Ni nan zan yi copy ne daga wani website na zuwa wani website ɗin nawa kenan. Sai misali contact us misali. Shi ma sai mu shiga mu je mu kwafo. In kuma kai za ka yi rubutunka, to sai ka rubuta. Amma ba wai fa dole sai ana so ka yi rubutun naka ma, gaskiya zai fi. Amma kuma ka yi da Turanci saboda su sun ɗan fi duba abubuwan da suke da Turanci, duk da dai da Hausa ma normal ne suna karanta. Amma gaskiya wannan about us, contact us nan da sauransu, su ma duk ka yi su da Turanci kamar yadda kuke gani a nan. Misali ka yi copy ɗinsa na nan, sai ka koma. In ma rubuta za ka yi, to kawai ka yi create okay new page ɗin nan kamar haka. Idan ya buɗe, za ka jira shi ya buɗe kamar dai yadda muka yi na farko. Shi ma haka za ka tafiyar da shi, zai ɗan yi loading ne haka, gashi nan. Yawwa, to zai buɗe. Nan ma sai ka rubuta contact us misali. Contact us. To bayan ka rubuta, sai ka yi rubutun naka a nan haka haka kenan. Gashi nan. In ka rubuta, to sai kuma ka danna publish ɗin nan. Publish ne kamar ka ajiye shi ko ka yi save ɗinsa kenan. Kun ga shi ma contact us. So he sauran su ma in za ka yi. So kawai nan tunda misali ne, ba sai mun wannan ba. Amma waɗannan guda huɗun, waɗannan guda huɗu dukansu ake so ka yi. Akwai about us, contact us, privacy policy, disclaimer. Kowanne ana so ka yi. So nan da ke ni misali ne shi yasa na yi guda biyu, ba sai mun yi da yawa ba kun gansu. Ba mun yi duk gabaki ɗayansu ba saboda abin zai iya jan lokaci. Guda biyun nan kawai shine na yi su, wannan guda biyun. To amma idan kun tashi ba biyun za ku bi, iya wannan huɗun da kuka ga akwai about us, contact us, privacy policy, to dukkansu sai kun yi su, ana so ku yi su. To bayan kun kammala su haka, to sai ku dawo nan gurbin, sai ku shiga inda aka rubuta layout ɗin nan, gashi nan. Nan layout. Kamar yadda muka ce muku, a nan ake gyare-gyare da editing da darasin bayan mun yi misali ma a kansa, mun yi amfani da shi. Ku shiga layout kamar haka. Saboda idan kun bar sa yana ba su bayyana cikin blog ɗin naku ba. Dole sai kun shigo layout ɗin nan, sannan ta nan ne za ku bi ku bayyano da su. Idan kun shigo, gashi nan zai kawo muku nan gadget da sauran abubuwa, ga su nan kuna gani. To sai ku duba ina kuke so wannan abin naku da kuka yi yayi. Kun san dama wannan inda aka rubuta wannan add a gadget, to a nan ne za ku ɗauko abin page ɗin da kuka sa ko meye ne ma in kuna so ku sa ku ajiye a wannan waje. Nan shine kamar ainihin cikin site ɗin naku kenan. Nan kamar post, nan kamar syllables, about me, blog, archives, mene duk su ne. To saboda haka ina kake so abin naka ya zauna nan page ɗin da ka haɗa. To duk wanda dai kake so ka shiga add gadget ɗin, duk inda ka ga add gadget, to kana da damar da ka iya ɗora abu a nan. To sai mu shiga add gadget nan misali. Za ka jira shi ya buɗe. Yawwa, to yanzu gashi ya buɗe. Idan ya buɗe, zai kawo ma waje kamar haka. Sai ka duba inda aka rubuta page. Gashi nan, nan shine page kenan, sai ka shiga. Idan ka shiga, to bari ya buɗe sai muga abin da yake cikin sa. Yawwa, idan ka shiga, to waɗannan pages da kai create ɗinsu a can, to ga su a nan sun fito. Sai ka yi select ɗinsu kenan. Za ka iya select all ɗinsu haka, ka yi select all ɗinsu kenan. In kuma ɗaya bayan ɗaya kake so ka zaɓa, sai ka zaɓe su. Nan kuma wannan page ɗin nan, idan sunan bai ma ba, daga pages kake so ka canza zuwa wani sunan, to sai ka canza shi a nan. Haka dai abin yake. To sai ya kake so su kasance a kwance haka? Shine gashi nan wannan kenan. Wannan kuma a list a tsaye. Saboda haka sai ka zaɓi wanda ya ma. Bayan ka yi, sai ka danna Save kamar haka. To yanzu gashi nan ka fito da page ɗinka kenan. Da haka yanzu idan muka koma cikin blog ɗin namu ko website namu, za mu ga wannan page da muka yi creating ya fito. Da haka bari mu je mu gani. Kada ku manta, dama ku iya shiga ta view blog ɗin nan naku domin ku duba ku ga abin da kuke yi. Ya yi, idan bai ba sai ku gyara. Yawwa. So bari mu maida ta desktop domin mu ga abin da muka yi. To kun ga idan mun duba daga ƙasa nan, aka ga abin da muka yi, ga page nan, ga su nan, akwai contact us, akwai about us. Da haka idan ka shiga, to ka ga abin da muka rubuta gashi nan, kun gani ya fito. Haka zalika idan shi ma about us ka shiga, shi ma dai abin da muka rubuta gashi nan. Kun ga komai ya riga da. Saboda haka wannan shi ne yanda ake creating na pages a wannan a blog kenan. Da fatan kun fahimci wannan darasin. Wannan kuma insha Allahu a nan za mu tsaya, da fatan kun ji daɗin wannan darasin da ya kamata. Mun gode sosai da sosai. Ku share domin kuma wasu su amfana. Mun gode.